Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 12. Har zuciyarsa ya ji abin da ta yi mata, amma babu yanda zai yi, banda bin su da kallo kawai. Kamar daga sama suka ji tana cewa, "Na yafe masa, amma don Allah ɗauki 'yarsa su tafi, wallahi na tsane su, ba na son ganin su ni kam, wallahi har zuciyata na yafe masa, amma su tafi da ita Inna, don Allah kar ki ce a'a, ki bari su tafi, wallahi na yafe su duka." Wani sanyi ya ji a ransa kamar an cire masa wani abu a zuciyarsa. Ko babu komai ya san yanzu abu zai zo masa da sauƙi tunda ya samu yafiyarsu su dukansu. Godiya ya shiga yi musu har ya rasa ma wacce irin godiya zai musu, don bai taɓa zaton abin zai zo masa haka ba. Jiran irin tozartar da za a yi masa yake yi, amma kuma Allah ya dubi zuciyarsa ya kawo masa da sauƙi. Juyawa ya ga Abdulmajid ya fara roƙonsa ya janye maganar kotu, amma sai ya ce sai abin da Inna ta ce. Shiru tai kafin ta ce, "Ni kam babu wani maganar kotu, ni ce mai 'ya mace, ni zan tozarta, wanda bai sani ba ma sai ya sani, saboda haka har zuciyata komai ya wuce, Allah ya kiyaye na gaba." Ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba, shi kansa yanzu bai san me yake ji ba, farin ciki ko baƙin ciki. Godiya ya sake yi musu dukansu, sai kuka yake yi kamar wani yaro. Abin da Inna ta kula da shi ta san ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ta san ba daga ƙaramin gida yake ba, kuma kana gani ka san ɗan gidan mutunci ne. Masu kuɗin yanzu da za su zalunce ka kuma ana gani babu abin da za a yi, ko da dai dama ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba, komai akwai ɓata gari kuma akwai nagari. Godiya ya sake yi musu sosai, kuma ya ce insha Allah gobe zai kawo iyayensa ma su sake yi musu godiya. Da haka ya sake yi wa Uncle ma godiya da faɗin bai san ma mai zai ce masa ya biya sa da abin da ya yi masa ba. Har ya juya zai fita Adda ta ce, "Kar ka kawo kowa, hakan ma ya isa, babu wanda ya gayyace su." Hararta Inna ta yi ya sa ta yin shiru. "Allah ya kai mu yaro, sai mun zo." Da haka ya fice. Yana fita gidansa ya wuce don yana so ya kwanta ya huta ya yi wanka, sai ya je ya mayarwa da Mama duk yadda suka yi, don yau jinsa yake yi daban, bai san ma wanne irin yanayi yake ba, farin ciki ne ko baƙin ciki ne. Kamar daga sama motarsa birki ya tsinke, da ƙyar ya iya ya sha kan motar sai salati yake yi. Cikin ikon Allah ko ta tsaya a can gefen titi, da sauri ya samu ya fito. Ga mutane da suka zagaye shi sai sannu suke masa da barka. Guri ya nema ya zauna ya huta, hankalinsa ya dawo kafin ya ciro wayarsa a aljihu ya kira mai gyaransa. Bai fi minti 40 ba ya iso, nan ya sake sanar masa da tabbas birki ne ya tsinke. Ya ma Allah godiya da har ya samu motar ta tsaya, shi dai bai ce komai ba, oda kawai ya bayar na a yi gyara su yi waya anjima ko gobe. "To yallaɓai, ka tafi a napep, ga nawa motar, sai na kai ka na dawo." "A'a, kar ka damu, ƙarasawa ne ai kawai za su ajiye ni." "To yallaɓai, Allah ya kai ka lafiya." Da haka ya shiga napep suka kama hanya. Yana isa ya miƙa masa 2,000 ya ce ya je kawai. Knocking ya mai gadi ya buɗe masa. Sai dai idonsa da yake ta tsilla-tsilla, dama ya daɗe yana addu'a Allah ya kawo irin ta yau, ai ko ga shi nan ya faru. Bai kula da mai gadi ba ya wuce ciki, don jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Ai ko buɗe ƙofar da zai yi ya hangi Jannat kwance a ƙasa, kana gani ka san ta yi kuka ne har ta gaji ta yi barci a gun. Sai bakinta duk busasshen cakulet, don dama tana 40 mai mata jego ta tafi, saboda rashin mutuncinta, kuma ba ta matsa ta nemi wata ba, saboda kar su zamar mata cikas a harkokinta. Ɗaga ta yayi ya sa ta a kafaɗarsa ya haura sama ɗakinsa ya shiga, ya kwantar da ita. Har ya fito zai fita ya sa ƙafarsa a step sai kuma ya dawo ya tura ƙofarta. Sai dai magana yake ji a bayan gida, har ƙofar ya je, amma ga mamaki sai ya ji muryarta da wani namiji. "Haba baby na, wallahi baka ishe ni ba, ka san fa ba zai dawo ba sai yamma, ka ga sai na ji daidai sai ka tafi. Amma round biyu ka ce min za ka tafi, wallahi ba zai yiwu ba. Ke da kike raguwa yau wai har ke ce mai ce min na sake, bayan daga na yi first round kike min raki. Wallahi tafiya zan yau, akwai deal zan samu kuɗi. Ok, cuɗa min bayana." Hamza sai da jinin jikinsa ya daina aiki. Hamza ji ya gaba ɗaya zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri, ga raɗaɗi da take yi masa, da wani zugi. Cikin wasu 'yan saƙon gaba ɗaya idonsa ya zama kamar jan gawayi. Cikin zafin nama ya koma ya cire key ya saka ta waje. Wayan shi ya ɗaga ya kira mahaifiyarta da mahaifiyarsa. Gaba ɗayansu hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba. Duba.
Ya ƙi faɗa musu me ke faruwa, kawai ya ce su zo ne akwai matsala. Komawa ya yi ya ba wa mai gadi oda ya rufe gate, idan ba mahaifiyarsa ko mahaifiyarta ba kar ya buɗe gate. Fitowarsu kenan daga wanka suna manne da juna, sai dai ga mamaki suka ga ƙofar da suka bar ta buɗe a rufe kuma babu key. Cikin sauri da tashin hankali ta yo wajen har tana tuntuɓe. Ai ko murɗe handle ɗin da ta yi ta ji shi gam. "Wayyo Allah na shiga uku, ka ji ƙofar a rufe." A ruɗe shi ma ya taso ya ƙaraso amma ina, cikin zafin nama ta koma ta leƙa window, kuma babu motarsa babu mai gadi. Kuka ta fara tana "Na shiga uku." Shi kansa jikinsa rawa yake yi. Da ƙyar ya iya saka vest da gajeren wando, jikinsa sai rawa yake yi. "Yanzu me kike gani mafita? Yau asirinmu ya tonu, mun shiga uku." Hamza kam yana gama ba mai gadi oda ya wuce ɗakin Jane, wata ƙatuwar waya ya murɗa ta biyu ya koma ɗakin. Direct ya wuce. Daddy tsaye yake bakin ƙofa. Tunda ya ji an saka key jikinsa ke karkarwa. Mayar da ƙofar ya yi ya saka key ɗin a aljihun wandonsa. Direct inda Daddy yake ya dosa. Cikin zafin nama da kukan kura nan ya fara jibgarsa kamar an aiko sa. "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne. Sanda na ce ta fita harkata ta ƙi ji. Don Allah ka min rai, wallahi daga yau babu ni babu ita." Ko sauraron sa bai yi ba sanda ya ga ko motsi ba ya yi, kafin ya dawo kanta da take gefe tana kuka ko motsi ta kasa yi. Cikin zafin nama ya kama jibgarta, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, daga yau na shiryu, wallahi ban sakewa, don Allah ka min rai." Ƙofa ake bugawa amma ya ƙi buɗewa. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba jin ihun 'yarta da take yi, amma kuma ba yi da niyyar buɗewa. Duk magiyan da take masa bai sa ya ko motsa ba bare ya buɗe. Sai da ya ji muryar mahaifiyarsa, "Yaro, ka buɗe ƙofar na ce, sai ka yi kisan kai? Mai ya faru kake ta jibgar 'yar mutane haka? Wallahi ko ka buɗe ko ranka ya ɓaci." Sanda ya tabbatar jikinta ya yi laushi kafin ya buɗe. Mahaifiyarta ce ta fara shiga, gun 'yarta ta nufa da sauri da take numfashi sama-sama, ga hawaye sai zuba yake a idonta. "Meye haka nake gani yaro? Za ka sa 'yar mutane ka yi ta duka, ba ka da hankali ne?" Faɗa mama ta rufe shi da shi sosai kafin cikin ɓacin rai ya yi ƙarfin halin cewa, "Kwarto ta shigo min da shi." Yana nuna Daddy da yatsa da yake kwance can gefen gado. Mahaifiyarta ce ta fara kallon direction ɗin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kallon 'yarta da ke hawaye ta yi cikin kuka da tashin hankalin da ya bayyana a fuskarta, take kallon Shema'u, tana mata alamu da ido da gaske ne. Kuka Shema'u ta sake fashewa da shi, ai ko tim kake ji. Somewa uwar ta yi da gudu mama da ita ma kukan take yi, ta yo kanta, tana jijjiga ta. Amma ina, cikin ƙarfin hali ta miƙe ta yo gun uwarta, tana sake fashewa da kuka. "Don Allah Ummina kar ki mutu da baƙin cikina, don Allah, ki tashi ke ce gatana." Hamza fita ya yi ya kira wani babban police abokinsa akan ya turo masa motar 'yan sanda. Yana shigowa mama ta fara yi masa faɗa akan ya zo su kai maman Shema'u asibiti, amma sai ce mata ya yi bari waɗanda yake jira su zo sai a kai ta. Bai fi minti 30 ba suka iso, da taimakonsa ya fita da Daddy yake ta yi masa magiya. "Gida za ka ai, me ya rage ban da kai? Don Allah yallaɓai ka taimaki rayuwata, ni babu abin da zan maka ai ka ji a jikinka." Mama dai bata ce musu komai ba, don bata san Hamza ya kira police ba. Suna fita ya miƙa musu shi ya ce babu beli sai bayan sati guda. Da haka suka wuce da shi, yana ta magiya, yana roƙonsa. Shi ma sama ya koma don maman Shema'u ta farfaɗo, shi ya sa ma mama ba ta sake yi mishi magana ba, sai dai ba ta magana. "Yaro wai me kake jira ne? Ka zo mu je asibiti na ce, tun ɗazu ka ƙi magana. Ka san ina fama da ciwon baya, haka na fito, da ba zan tsaya jiran ka ba. Abin da ya faru kam ya faru ai." Cikin ɓacin rai take magana. Bai ce mata komai ba, da taimakonsa suka fita da Ummi. Baya ya saka ta tare da Shema'u da jiki ya yi tsami, don da ƙyar take tafiya ma, banda kuka babu abin da take yi. Ce mai mama ya yi ta zauna da Jannat, yanzu zai dawo. Ba don mama ta so ba don ta san halinsa ta koma. Wani ƙasƙantaccen asibiti ya nufa da ko cikakken ma'aikata babu, ya kai su nan aka ba su gado akan za su ba da 10,000 na gado. "Bari na je na dawo, babu kuɗi a hannuna." Daga haka ya bar su a asibitin, gida ya koma.
A falo ya samu Mama da Jannat da ta tashi take ta ƙananan kuka, ai kuwa tana ganin shi ta fara miƙa masa hannu. Yana karɓar ta kawai shi ma kukan ya fashe da shi. Sai lokacin Mama ita ta iya yi masa magana. "Yaro, ka gani ko abin da nake faɗa maka, ko haƙƙin yarinyar nan ne yake bibiyar ka, shi ya sa nake faɗa maka ka nemi gafararta tun kafin dare ya maka. Allah ba ya barin azzalumi, dole ka ga ba daidai ba, ka yi gaggawar nemo yarinyar, nan ko za ka samu sukuni." Banda kuka babu abin da yake yi. Da ƙyar ya iya mayar mata da ya samu yarinyar, dama zai zo ya sanar da ita ne. Ba ƙaramin daɗi Mama ta ji ba, nan ta yi mishi nasiha sosai, kuma jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba, don ya ji daɗin nasihar mahaifiyarsa. Nan ya ba Jannat kunu ya haɗa kayanta ya ba Mama, ya ce zai zo da yamma ko gobe sai su je can gidan su Adda. "Allah ya kai mu." "Amin Mama, na gode." Da haka ya rako su har ƙofar gida, akan zai kai su, amma Mama ta ce ya bar shi, duba da halin da yake ciki. Yana ɗaga musu hannu mai gadi ya buɗe musu ƙofa, har sai da ya daina ganin su, kafin ya koma ciki. Ɗakinta ya shiga yana karewa kallo, banda kuka babu abin da yake yi, kamar wani yaro. Ga ciwon kai yake fama da shi, a haka har barcin wahala ya yi gaba da shi. Ko gado bai iya ya hau ba, ƙasan kafet ya yi barci. Ɓangaren Abdulmajid kam a gidan ya wuni ranar, don ya ga dukkaninsu babu sukuni a tare da su, sai rarrashinsu yake yi. Da haka har suka ɗan sake, sai wajen ƙarfe 5 yake sanar da su maganar tafiyar shi, don jibi ne ɗaurin aure. Inna ba ƙaramin albarka ta sa masa ba, Adda ma haka. Wani iri ta ji don ta san za ta yi kewarsa sosai, tunda ya fara magana idonta ya cicciko, da ƙyar ta iya kwantarolin kanta. Da haka ya yi masu sallama, banda Jiddatul Khairi da yau she ya rinƙa lura da ita. Allah ya sa masa son yarinyar a rai. Ɗaga ta sama yayi ya mata peck a kumatu da goshi ya kuma rungume ta. "Zan yi missing ɗinki, my princess." Ita kam sai dariya take masa. Ajiye ta yayi ya sake yi musu sallama. Ya juya zai fita amma Adda ko alamun rakiya ba ta da shi. Murmushi yayi ya ce, "Madam, yau babu rakiya ne?" Sai lokacin ta ɗago ido ta kalle shi, shi ma itan yake kallo. Da ƙyar ta iya yi mishi murmushi. Cikin sanyin jiki ta raka shi har zaure. Tsayawa yayi yana kallon ta. Kamar daga sama ta ji ya kira ta, "My queen, please wani alfarma nake nema daga wajenki. Allah ya sa za ki min." Murmushi ta yi masa ta ce, "Insha Allah. Na san za ki ji maganar wata iri, but please ki taimake ni." Ita dai yau wani sabon salo take ji. "Kin ga su Abba na sun zaɓa min mata, na bi umarninsu zan aure ta. Amma please ki min alƙawarin za ki aure ni, don na faɗa musu akwai wacce nake so. Don Allah ki min alƙawarin zan dawo na same ki. Ki min alƙawarin ba za ki auri kowa ba sai ni. Tun ranar da Allah ya haɗa ni da ke nake son ki, amma na kasa fahimtar hakan. Ni kaina sai kwanan nan. Please kar ki ɓoye min, tell me idan kina so na Adda. I can see something in you. Kar ki ji kunya ko wani abu. Ki faɗa min don Allah." Shiru ta yi na kusan sakan 5 tana kallon sa, kafin ta sauke ajiyar zuciya. Ita kanta ba ta san me za ta ce ba, don gaskiya tana jin wani abu a zuciyarta a kan Uncle, sai dai ba ta san so ba ne, sai yanzu da ta ji daga bakinsa. "Don Allah ki min magana, my queen. I love you." Adda, ba zan iya sake ɓoyewa a zuciyata ba, na ga zan shiga damuwa. Yana kaiwa nan ya riƙo hannunta duka biyu. Cikin in'ina ta ce, "Na maka alƙawarin hakan insha Allah." Alhamdulillahi. Abin da ya ce kenan yana murmushi. Hugging ɗinta kawai yayi yana ce mata, "Na gode my queen, I love you." Sake ta yayi yana murmushi. Ita kan hannu ta sa ta rufe idonta ta juya da gudu ta bar gun. Bayanta ya bi ya sake ɗaukar Jiddatul Khairi ya rungume ta. Inna da ke kicin tana kallon sa, ta ce, "Ko na haɗa maka kayanta ku tafi ne?" Dariya ta bashi sosai. Ya ciro chocolate a aljihunsa ya bata, ya juya ya fita. Adda kam leƙensa take yi ta labule har ya fita.
Abdulmajid da sassafe ya kama hanya don ko su Amma bai faɗa musu yana zuwa ba, don ba ƙaramin faɗa Abba ya masa ba akan ya kamata tun ana saura sati ya kamata ya dawo. Sai wajen ƙarfe 1 ya shiga garin Abuja. Da sauri mai gadi ya buɗe masa, gidan cike yake da 'yan biki. Da ƙyar ya iya shiga, sai tsokanarsa suke yi. Shi dai damuwarsa ya ga Amminsa. Ɗakin ta direct ya wuce, cikin sa'a ko ita kaɗai ce ta buga tagumi. Da sallama ya shiga, amma bata san ma ya shigo ba.
Sanda ya sake yi kafin ta ɗago kai alamun tana cikin damuwa. Sai yau yaro? Sunkuyar da kai ƙasa yayi ya ce, "A gafarce ni Amina, ai na miki bayanin abin da na tsaya yi." To na ji, Allah ya yi maka albarka. To masu saurare.